Bismillahirrahmanirrahim. Tunaninta sakinta zai yi ya wuce, amma sai ta ga ya juyar da ita saitin ƙofa, hannun shi still na kan ƙugunta yana ci gaba da mammatsa mata gurin. A haka suka shiga bedroom ɗinsa, wani irin shock zuciyarta ta yi, ƙamshi ke tashi ta ko'ina. Bin ko'ina take da kallo, komai na cikin ɗakin green ne, hatta saitin gadon da su mirror duk green ne. Bata taɓa ganin ɗakin da ya mata kyau ba kamar haka, kamar nashi. A hankali ya cire hannun shi a ƙugunta ya maida su kan dukiyar fulaninta. Take zuciyarta ta buga, babu inda bai ɗauki rawa a jikinta ba. Sakamakon tuno wahalar da ta sha a hannun shi daren jiya, shi kansa ya ji duk yadda jikinta ya ɗauki kyarma, don haka a hankali ya kwantar da ita akan bed ɗin shi, sannan ya cire jallabiyar jikinsa ya janyo ta kan gadon ya rungume tsam a jikinsa yana sakin numfashi. Hannun shi duka ya ɗaura akan breast ɗinta yana jin tudunsu. Limshe idanun shi ya yi tare da sake manne ta. Tun tana daurewa ta ji yana neman canza salo, don haka ta fashe da wani irin kuka tana ba shi haƙuri. Daidai kunnenta ya kai bakin shi ya ce shh. Iya abin da ya iya cewa kenan ya ci gaba da abin da yake. Kuka take sosai har shishsheƙa, amma hakan bai sa Dini ya fasa abin da yake yi ba. Sai ma wani ƙarfi da ya ji ya dinga shigan shi yana taso masa. Tana ji tana gani Dini ya raba ta da rigar baccin jikinta, cikin sanyi ya soma romancing yana murza dukiyar fulaninta kafin daga baya ya soma sex da ita. Gaba ɗaya kukanta ya ƙaru, kuma hakan da take yi ke sake tunzura shi. Bugu da ƙari gwara ya soma nuna mata true color ɗinsa, ta san yanayinsa domin ta saba da wuri. Da ƙyar take iya fidda numfashi, gabaki ɗaya jikinta ya sake, ashe jiya ba wahala ta sha ba, don ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa. A hankali ta dinga sakin kuka, kusan 3 hours ya ɗauka yana abu ɗaya. Sai da komai ya lafa, Dini ya murgina gefe tare da rungumo ta jikinsa yana sakin numfashi. Kasa cewa komai ya yi ballantana ya rarrashe ta, ita kuma kuka take tana jan numfashi, idanun shi ya zuba mata, take kukanta ya tsaya cak ya koma shashsheƙa. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, sauti mai daɗi ya karaɗe ɗakin. Ya miƙa hannun shi ɗaya ya ɗauko wayar yana dubawa, ganin sunan da ke yawo a kan screen ɗin wayar tasa ya sa shi ya ja tsaki a fili ya furta, "Ɗan matsala kawai." Sake rungume ta yi tsam a jikinsa, sannan ya ɗauki wayar ya manna ta a kunnen shi tare da yin shiru. Domin jikinta ke ratsa shi, runtse idanun shi ya yi tare da sassauta rungumar da ya yi mata. Ɓangaren Faruk kuma, yana jin Dini ya ɗauki wayar ya fashe da wata irin dariya. "Angon yarinya, ka sha ƙamshi irin wannan silent haka?" Dini ya furzar da iska tare da sake jin tsaki, sannan ya ce, "Kai fa mugun ɗan matsala ne wallahi. Yanzu meye damuwarka da zaka kira mutum a sanyin asuba?" FK ya ce, "Lallai kam haka ma zaka ce bayan ka gama cika baki kai ba za ka auri yarinya ba, yanzu kuma an ji ka shiru. Ka ma duba agogo kuwa da zaka ce an kira ka da asuba, da sanyin asuba?" Dini ya ce, "Yanzu dai meye dalilin kiran da ka yi?" "Na kira ne na ji ko ka shiga daga ciki. Dan da jin muryarka na san ka gama mai gaba ɗaya." Dini ya waske ya ce, "Ko ma mai gaba 10 na shiga ina ruwanka?" Ya ce, "Ok, haɗa ni da Zinat ɗin, Shema ke son magana da ita." Dini ya ɗan dubi fuskarta ya ce, "Ba ta da lokacin yin waya da kowa." FK ya ce, "Don Allah ka ba wa yarinya waya su yi magana. Ka san Allah wallahi ba za ta yi magana da wata Shema ba. Matar tawa ce wata?" Dini ya ɗaga kafaɗa tamkar FK ɗin na kallonsa. Nan dai suka shiga yin hirarsu sama-sama, kuma duk lokacin Zinat ɗin na lafe a ƙirjinsa, daman kuma abin da ta fi so kenan ta ji ta a kan faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi. Sallama suka yi yayin da FK ya ci gaba da tsokanarsa da angon yarinya. A hankali ya maida idanun shi kanta gaba ɗaya. Jikinta ya sake rikidewa da wani irin zafi wanda hatta hucinta zafi yake fitarwa. Suna haɗa idanu ta yi saurin rintsa idanunta gam don tsoron kallon ƙwayar idanun shi take. Ba zato ba tsammani ta ji ya ɗauke ta cak sai cikin bathroom ɗinsa, a hankali ya dire ta cikin bathtub. Da kansa ya yi mata wanka tare da naɗe ta cikin towel ɗinsa. Sake ɗauko ta ya dawo da ita ɗaki. Magunguna ya haɗa mata da shi saboda yadda jikin nata ya ƙara yin zafi ga rashin isasshen bacci da bata samu ba. Doguwar rigar jallabiya ya zira mata tare da rungume ta yana shafa sumar kanta. Tana gama shan magani ta yi bacci rungume a jikinsa. Dini sai faman yawo yake da hannunsa a gashinta zuwa bayanta. Kusan awa 3 ta ɗauka tana sharar bacci, don har sanda Ummi ta aiko musu da breakfast bacci take bata tashi ba.
Ummi ta kira wayar Dini bayan ta tambaya Maryam ya Zinat ɗin take. Ta ce ita sam bata ganta ba. Kira biyu ta yi, cikin na uku Dini ya ɗauka da sallamarsa tare da gaishe ta. "First love, an tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya, ya kuka tashi?" "Lafiya lau, ina Zinat ɗin take?" Ɗif Dini ya ɗauke wuta kamar wutan NEPA don bai zaci za ta tambaye shi ita ba. Sai da ta sake maimaita tambayar ta. Muryarsa a sanye ya ce, "Lafiya lau first love, wani abu ne?" A zafafe ta ce, "Ban gane lafiya lau take ba. Don Allah ni haɗa ni da yarinya ta na ji muryarta." Ya ce, "Bacci take." Ummi ta ce, "Wani irin bacci ne har by this time?" Cikin haka Zinat ɗin ta farka ta miƙe zaune, da sauri ya hawa kan gadon tare da cewa, "Yauwa, gashi nan mata tashi." Ya miƙa wa Zinat ɗin waya, shi kuma ya zauna a kan stool ɗin ɗakin ya zuba mata rikitattun idanunsa. "Hello Ummi." Ummi ta sauke ajiyar zuciya sakamakon jin muryar ɗiyar garau. "Hello Ummi na, ina kwana?" Ummi ta ce, "Kwana yanzu? Kin duba lokaci kuwa Zinat? Wani irin bacci kike yi haka?" Kafin ta ce wani abu ta ci gaba, "Kina dai lafiya ko?" Cikin sanyin murya tamkar ta mai shirin zub da ƙwalla ta ce, "Lafiya lau nake." Sai lokacin Dini ya sauke numfashi. "Babu wani damuwa ko?" In ji cewar Ummi. Zinat ta ce, "Babu komai." "To, a yi ta haƙuri kin ji?" Ta ce, "To Ummi." Ta yi mata sallama tare da miƙa wa yaya Dini wayarsa, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Amsar wayar ya yi tare da haɗa ta da hannunta, ya janyo ta jikinsa. "Ina ke miki ciwo yanzu?" Ta girgiza masa kanta kawai. Ya ce, "Kin san ba na son ƙyaliya, ki buɗe baki ki mun magana." Ta ce, "Babu komai. Babu inda ke mun ciwo." Ya ce, "Good, za ki iya tafiya yanzu?" Ta ce, "Eh." "Ok, to mu je ɗakin ki ki canza kaya." Tare suka shiga ɗakin tana manne a jikinsa. Ita sam abin nasa ya daina bata tsoro, ya dawo bata mamaki. Kwata-kwata tamkar ba yayi Dinin da ta sani ba, baki ɗaya ya canza mata. Ya sauya hali, sai wani jiji da ita yake. Wajen wardrobe ɗinta ya kai ta, sannan ya dawo ya zauna zaman jiranta. Atamfa ta ɗauko ɗinkin riga da siket ta sanya a jikinta. Ɗinkin ya yi matuƙar karɓar jikinta, gaba ɗaya ya fito da ainihin dirin jikinta. Ta yi kyau sosai, farinta har ɗaukar ido yake. Sai dai bai ji kyawunta yana ratsa shi ba, ballantana ta tsaya masa a rai. Tabbas ya san yana jinta a jikinsa amma ba a zuciyarsa ba. Hannunsa ya miƙo mata ta sanya nata cikin nashi, ya matse hannun gam tare da zaunar da ita kan cinyarsa. A zabure za ta miƙe ya maida ita ya ce, "Zauna mana, kamar ba cinyar mijinki ba. Sai na ga kamar wani ɗari-ɗari kike." Ya ce, "Kin yi kyau fa da wannan kayan." Ta maƙala kanta cikin cinyoyinta, sake manno ta yayi da jikinsa sosai sosai suke jin numfashin juna. Ya ce, "Faɗa min gaskiya, me ra'ayinki a kaina?" Ta yi shiru ta ƙi cewa komai. Ya ci gaba, "Ina tunanin kamar daman can kina so na." Duk da halin da take ciki na faɗuwar gaba saboda yadda ya maƙale ta a jikinsa, hakan bai sa ta faɗa masa gaskiyar da yake son ji daga gare ta ba. A ranta kuma cewa ta yi, "Wannan mutumin wayo kawai yake son yi min." A hankali ya ɗago fuskarta ya kalli cikin idanunta. "Ki faɗa min, don zan iya ganewa in kin yi ƙarya. Ƙwayan idonki kaɗai za su nuna min." Jin haka ya sa bata san lokacin da ta furta, "Daman can ina son ka, kai fa kana so na?" Cikin wata mayaudariyar murya ta yi maganar, kawai jin lips ɗin shi ta yi kan nata yana tsotsa. Ya fi ƙarfin minti 10 yana tsotson bakinta. Tsoronta ɗaya kar ya gota daga hakan, don gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata, hatta cinyoyinta ciwo suke mata. Cikin sanyi ya zara bakinsa daga nata sannan ya ce, "Kin san wani abu?" Har za ta girgiza masa kanta sai kuma ta yi saurin cewa, "A'a." Ya ce, "Ina son mu fahimci juna." A ranta ta ce, "Abin da ya kamata ya zama farko shine ya zama ƙarshe." Tamkar ya shiga ranta ya ce, "Za ki ga abin kamar babu tsari ko?" Kafin ta yi magana ya ci gaba, "Ni irin nawa ra'ayin kenan." Ta ce, "To." Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Kin san da sanin ba na son ƙazanta, kuma har yanzu haka nake, ban canza ba. Kuma ba na son duk inda zan shiga a gidana na shaƙi wari, kuma ba na son in ganki babu tsafta ko in shaƙi wari daga jikinki ko na iske ki babu kaya a jikinki, matsawar ba wanka zaki yi ba. Na san kin fi kowa sanin dokokina, ciki har kuzarin jikinki, saboda kin san ni ɗan oya-oya ne, komai ina son a min shi cikin hanzari." To. Ya ce, "Ok, ina sauraro na ji naki." Cikin sanyin murya har da in'ina ta ce, "Ni duka da zagi ne kawai bana so." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ci gaba. Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Shikenan, babu komai." Ya ce, "A'a, da komai, da alamun akwai sauran magana a bakinki." Ta ce, "Bar shi kawai." Ya ce, "A'a, ki sanar da ni kan na aikata miki cikin rashin sani."
Faɗa min duk abin da ke zuciyarki. Ta ce, dama har da kishiya ba na so. Sai shi kansa shiru ya yi tare da zuba mata rikitattun idanunsa. Lokacin da ya ji ƙarshen maganar, ita kansa ta san mamakin jin abin da ta ce ne ya sa shi yin shiru. Ita ma shiru ta yi, jikinta ya soma rawa don a tunaninta ko ta ɓata masa rai ne. Can kuma ya ce, ba zan miki alƙawarin haka ba, ni mutum ne kamar kowa, ban san me zai faru da ni nan gaba ba, wataƙila ƙara aure yana cikin ƙaddarata, duba ga komai rubutacce ne tun daga Lauhul Mahfuz. Ki fahimce ni da kyau, ba zan miki ƙarya don ki ji daɗi ba. Shawara ɗaya da zan iya baki, ki yi ƙoƙarin ki tsare min duk wasu hakkokina da suka rataya a kanki. Kila idan kika kiyaye kika yi haka ba za ki rage gurbin wata ɗiya mace ba, kuma ba mamaki ba zan yi sha'awar ƙara aure ba. Shiru ta yi ta ƙi cewa komai, zuciyarta ke tsalle tamkar za ta fasa ƙirjinta. Hakan ya sa ta rintsa idanunta gam tare da dafa cikinta. Ganin haka ya ɗauka ko yunwa take ji, don haka ya ja ta suka yi dining area. Tare suka karya lokacin 2 saura daidai agogon da ke falon ya buga. Ɗakinsa ya sake janta har cikin bathroom ɗinsa ya kwaɓe zigidir da shi. Da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe idanunta. Ya ɗan taɓe baki. Sannan ya ce, amma kin cire kunyar nan da mun riga da mun zama ɗaya yanzu. Sannan ya ce ta zo ta cuɗa masa jikinsa. Tun tana jin kunyarsa har ta ware. Tun daga ranar komai ya zamo tare suke yi matsawar yana gida. Wata irin kulawa yake bata na musamman wanda har mamaki take idan yana wasu abubuwan. Sai dai tana gane kuranta gurin kwanciyar aure. Dan yi yake tamkar bai san daga inda ta fito ba, ballantana ya tausaya mata. Domin kwana yake yana abu ɗaya. Da asuba ma sai yayi sex da ita yake fita masallaci. Abin duniya fa ya soma isarta. Abu kamar abinci, safe, rana, dare, duk abu ɗaya, har daga ofis ma dawowa yake. Iya juriya tana yi da shi, kuma yana ji da ita tamkar ya lashe ta. Zuwa yanzu al'amarin Dini ya fara damunta don gaba ɗaya bata da wani hutu, ko motsi ta ji sai gabanta ya yanke ya faɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zabge ta soma rama, sai dai ta ƙara haske, ta yi kyau, jikinta ya goge. Ummi tana son ta dinga jin muryar ɗiyarta akai-akai, gashi babu waya a hannun Zinat ɗin. Don haka ta kira Dini ta ce idan ya taso daga aiki ya zo, tana son ganin shi. Zaune yake a gaban umminsa ya tanƙwashe ƙafafunsa waje ɗaya yana dubanta. Bayan ya gaishe ta ta amsa. Ita ma idanunta ta zuba masa tana kallon yadda ya sake fari fiye da da. Ya yi kyau sosai, fatar jikinsa ta goge. A hankali ta ce, Dini, ka yi kyau sosai, da fatar tawa 'yar ta fi haka. Murmushi ya yi tare da ɗan sosa ƙeyar kansa da key ɗin motarsa. Muryarsa a shagwaɓe ce, Ummi ta yi kyau sosai har ta fi ni. Murmushi suka yi a tare. Sai na ganta zan tabbatar. Shi kenan, ta ce. Sai kuma maganar waya, ko sai an roƙa don na ga har yanzu ka ƙi sai mata waya. Ko ma dinga gaisawa da ita akai-akai tunda ka kulle min ita a gida. Amma kai kullum kana kan hanyar zuwa. Murmushi ya sake yi ya ce, kamar kin shiga zuciyata, wallahi ina da niyyar sai mata. Ta ce a hanzarta don dai ya kamata. Hira suka ɗan taɓa da umminsa sannan ya yi mata sallama ya fice. Cikin sauri-sauri gudu-gudu ya fito daga fat ɗin Ummi. Key ɗin motarsa ya danna tun kafin ya ƙaraso gare ta, buɗewa ya yi ya shiga ya tada motar da yake gidansu da ɗan tazara kaɗan da na Ummi. Tana tsaye bayan ta yi sallan isha'i da shafa'i da wuturi, ta san duk inda aka yi mai gidanta na kan hanyar dawowa, don haka ta shige bathroom ta sake yin wani wanka. Kwalliya ta yi sosai duk da cewa tana cike da fargaban dawowar mijin nata, amma hakan bai hana ta cakarewa ba cikin wasu matsatsin ƙananan kaya iya cinyarta. Tana jin ƙarar bel ɗin ta yi sauri ta ɗauki turare kan miro ta feshe ilahirin jikinta da shi. Kafin ta ƙaraso har an fara knocking ɗin ƙofar gidansu. Da sauri ta ƙarasa ta je ta buɗe. Tsaye ta gan shi cikin kakinsa na sojoji, hannun shi riƙe da jaka. Fuskarta ɗauke da murmushin ƙarfin hali ta amshi jaka da lailon ɗin da ke hannunsa tare da yi masa sannu da zuwa. Ya amsa tare da rungumota a jikinsa. Fargabanta ya sake ninkuwa fiye da wacce take ciki. Tana rungume a jikinsa ya rufe ƙofar. Bakinsa ya haɗa da nata yana mata wani irin hot kiss da take jinsa har cikin brain ɗinta. Har ta nemi fargabarta ta rasa. Har suka shigo cikin bedroom ɗinta bai barta ta yi nisa da shi ba. Ya manne ta a jikinsa tsam. Suna niƙar jikinta yake tare da taɓa duk inda hannunsa ya ci karo da shi a jikinta, musamman ma dukiyar fulaninta. A hankali ta sama jikinta daga gare shi. Kwantawa ya yi flat tare da fisgota ta faɗo saman ƙirjinsa tana sakin murmushi, amma fa duk a tsorace take shi.
Cikin sanyin jiki ta soma ɓalle masa maɓallin rigar. White singlet ɗinsa faraƙal ta bayyana, ta zuba wa ƙirjinsa ido tana kallonsa, duk da bata hango kwatankwacin gashin ƙirjinsa ba. Ta dai hango kan nipples ɗinsa, shi ma ita yake kallo. Shiru kusan minti 5 bata yi magana ba. Sai shi muryarsa a raunane ce, "Kin yi kyau fa matas. Kwalliyarki ta min kyau sosai." Ta yi murmushi tare da cewa, "Na gode." Har mamaki yake bata wani lokacin idan yana wani abu. Ta dinga tunanin ina girman kai, ina nuna isa da jin kai. Ashe dai mace ita ce rayuwar namiji. Idan ba mace a rayuwar namiji, jin daɗinsu ragagge ne. A hankali ta ji ya soma ya ƙoƙarin cire mata rigar da ke jikinta, kafin ta ankara har ya cire ya yi flinging da ita. Sannan ya damƙi dukiyar fulaninta. Gabanta ta ji ya tsananta faɗuwa da sauri tana jin yadda hannun shi ke yawo a ƙirjinta. Ta san yanzu labari zai canja salo. Kamar an sunkure ta, ta zabura za ta miƙe. Hakan ya sa ya sake maida ta jikinsa, ya sake kai hannunsa kan ƙirjinta da yake cike bam, ya soma murzawa. Wani irin sanyi da faɗuwar gaba ta dinga ji yana bin jikinta. Tana matuƙar ƙaunar son kasancewa tare da mijin nata, amma ta rasa dalilin da yasa duk lokacin da zai zo masa da buƙatarsa gabanta ya dinga faɗuwa kenan, don gaskiya ta kasa sabawa da jarabarsa. Haka kawai ta ji hawayenta na shirin zubo mata, don haka ta fashe da wani irin kuka yayin da ƙirjinta ke bugawa sosai kamar zai tsage. Gaba ɗaya hucin numfashinta da ƙamshin turarenta ya cika masa hanci. Jin kukanta ya sa ya haɗa bakinsa waje ɗaya da nata tare da ɗaura hannun shi ɗaya akan nipples ɗinta yana murzawa a hankali. Tsoro da fargaba suka hana ta kasa maida masa martani kamar yadda ta saba. Jin ta ƙin shiru da bashi haɗin kai ya sa ya tunzura a zafafe ya buɗe rikitattun idanunsa ya zuba mata idanu ba tare da ya ce komai ba. Sakinta ya yi tare da ware hannuwansa a kan bed, still ita ɗin yake kallo, mamakinsa yake ƙarewa a kanta. Cikin tsawa da wata irin rikitacciyar murya, "Wani irin iskanci ne haka? Wani abu na miki kike wa mutane kuka?" Jikinta na rawa ta soma girgiza girgiza kai tana bashi haƙuri. Wani irin kallo ya watsa mata da alamun ta bar jikinsa. A hankali ta yi ƙarfin halin zame jikinta daga gare shi. Tsaki ya ja tare da miƙewa, "Iskancin banza kawai." Sannan ya shiga bathroom ya barta nan tsaye tsaye da guntun kukanta. Ita kuma dama abu da take so kenan, ya yi zuciya ya bar yau ɗaya dai ta samu ta huta. Kullum abu ɗaya babu hutu, don haka bata tsaya wani jiran fitowarsa ba, ta ƙara gaba ta yi ɗakinta har da sawa ƙofar ta key. Washe gari da safe ta shigo ɗakinsa da sallamarta, ciki ciki ya amsa mata fuskarsa murtuk don ko amsa gaisuwar da ta yi masa bai yi ba. Ganinta da cup a hannu ya tunzura shi, don haka ya sake ɗaura fuska tamau ya ce, "Lafiya?" Cikin wani irin sautinsa na halinsa wanda ta san shi da shi. Jikinta na rawa ta ce, Dama kofi ne." Tun kafin ta ƙarasa ya ce, "Fita da shi, ina azumi." Tsoronta da fargabarta suka ƙaru ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri, wallahi jiya ba ni da ke." Ya katse ta, "Fita na ce kafin na taka ki." Da sauri ta fita tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Wannan ranar a sukwane ta yi shi tana mamakin yadda lokaci ɗaya canza launi tamkar hawainiya. Kimanin kwanaki 3 kenan ya yi mata ɗif, ko gaishe shi ta yi baya amsawa sai ya ga dama. Haka ma ko abinci ta kawo mishi sai ya ce yana azumi. Abin duniya fa ya soma damun Zinat, hankalinta ya tashi matuƙa. Ita ba waya ba a hannu ballantana ta kira Ummi ko ta ɗan rage jimamin abin da ke damunta. Komai ya taru ya tsaya mata. Gashi dai kullum sai sun haɗu kafin ya fice, haka idan ya dawo, amma kwata-kwata ya daina shiga harkarta. Ya share ta, sha'anin gabansa kawai yake yi. Misalin ƙarfe 4 ta ji ƙarar bell, ta je ta buɗe da sauri don Misalin ƙarfe 4 ta ji ƙarar bell, ta je ta buɗe da sauri don ta san shi ne, sai dai ta yi mamakin dawowarsa gida da wuri. Gefenta ya bi ya wuce ba tare da ya kalle ta ba, ballantana ya amsa sannu da zuwan da ta yi masa. Kai tsaye kicin ya shiga ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya ɓalle murfin botul ɗin da kafawa a bakinsa, bai ɗauke ba sai da ya sha rabin tukunna. Ko minti 5 bai yi ba ya fito tare da riƙe sauran ruwan a hannunsa ya sake wuce ta a falo tana sake ce mishi tare da ya fito tare da riƙe sauran ruwan a hannun shi.